ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan dare mai albarka. Yau mun yi ni 11 ga watan Ramadan, haka ne ko? 11 ga Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1400 da shekara 45, wanda hakan ya yi daidai da 21 ga watan Maris, wata na uku, miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in tarihi ya inganta, shekara 2000 da shekara 24. Muna nan cikin bayanin karatu, wato gwargwadon fahimta na ma'anoni na Alkur'ani, inda muke karatun tafsiri a cikin littafi mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na shehin malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, wanda muna nan cikin Suratul Baqara. In Allah ya so, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wato kamar yadda muka sani kuma muka saba, idan ba a manta ba, a farkon karatunmu, lokacin da muka fara karatu mana na wannan wata kenan, mun ga inda malaye muna bayanin cewa mun zo rabin sura ta Bakara, inda a cikinta aka yi bayanai da dama bisa ga abin da ya shahi da'awa zuwa ga kira ga tauhidi. Wato a farkon sura duka abin da take karantarwa kira zuwa ga kaɗaita Allah madaukakin sarki, a jayo hankalin mutane su rabu da al'adu, miyagun al'adu, su rabu da miyagun ɗabi'u, su koma zuwa ga al'ada ta musulunci da ɗabi'u da halaye wanda musulunci ya zo da shi. Wato gaba ɗaya rabin Suratul Bakara akan wannan ya ƙunsa. Sai rabi na biyu da malaye muna bayani yake cewa zai shi kuma bayani ne akan hukunce-hukunce wayanda sun ka shahi furu'a. Wato tunda an kirayi mutane zuwa ga bautar Allah, sun koma sun gane lalle a bauta wa Allah shine tsira, to kuma sai a yi wa mutane bayani akan ita wannan bautar, abinda bautar ta kunsa da nau'uka na bauta, wato karkasuwa karkasuwa na ita wannan bautar, sannan da kowane hukunci na kowace bauta daga cikin waɗannan bautar waɗanda za a yi muna bayani. Daga ciki yau abinda za a karantar da mu shine abin da ya shahi wato sakin aure. Domin shi aure dama jiya mun yi bayani ne akan aure. Jiya karatunmu na jiya ya yi bayani akan wa za ka aura, kai mutum musulmi, wace irin mace ya kamata ka aura, sannan ita mace musulma wani irin miji ne ya kamata ta aura. To in an riga an yi auren, kamar yadda Bahaushe yake cewa shi aure rai gare shi, wato akwai lokacin da yake iya mutuwa, kamar yadda mutum ke da rai ya mutu. To idan mutuwar auren ta zo, ya ya kamata a yi? Menene hukuncin matar da aka saki? Me hukuncinta? Yaushe, wani irin saki ake mata kafin ta koma? Saki wanda ake ce ma raji'i na komawa, da saki wanda yake ba'in, wanda ta nisanta. Sannan saki wanda yake ba'in shi ma akwai bainuna sugura, akwai ba'in wanda yake bainuna ce karama ba manisanciya ba, sannan akwai bainuna kubra, akwai nisanta wadda take mafi girma, wadda idan aka yi ta to shikenan an riga an mijinta bai dawo da ita ba, ya ya kamata a yi? Idan ba ta kai lokacin ba, ya ya kamata a yi? Idan ta wuce lokacin, ya ya kamata a yi? Yana fata an gane. To duka wannan shine abin da wasu ayoyi kaɗan daga cikin waɗannan ayoyin za su karantar da mu. Allah madaukin sarki yake cewa wal mutallaqat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wal mutallaqatu, mataye waɗanda aka saka, mata ko mace wadda na kome ko saki wanda ba a komawa, iddata shine wata uku, abin nan jini uku ga matar da take jini, wato ga matar da take ganin al'ada, take yin haida, to sai ta yi haida uku. Ta yi haida ta farko ta yi tsarki, ta koma ta yi haida ta biyu ta yi tsarki. In ta yi haida ta uku mijinta bai dawo da ita ba, to wannan ita ake cewa bai nuna sugura, wato ƙaramar bai nuna, wato kamar nisanta ce amma ƙarama wadda ba ta da zurhi, wadda yanzu miji ya bari bai dawo da ita ba tun gafin ta ƙare al'ada, sai ya bari sai da ta ƙare wannan al'adan jini uku hiyar ta ƙare ta yi tsarki, sa'an nan ya ta yi ya dawo da ita, to bai dawowa da ita haka nan kai tsaye, sai an sake sabon ɗaura aure. Yalla kun fahimta, sai an sake sabon ɗaura aure. To amma duk da sai an sake sabon ɗaura aure, auren da aka ɗaura ba yana nufin wancan sakin da aka ya rushe ba kenan, yanzu igiya uku sun dawo, a'a yana nan. An gane ko? Kenan in saki guda yayi, yanzu saura saki nawa? Saura biyu. To wannan ita ce bai nuna su gura. An fahimta? Kenan duk matar da aka saki, aka yi ma saki guda ko saki biyu, miji tana cikin al'ada tun kafin ta yi jini uku, sai ya ce to na mai da ita, wancan na mai sheki, to ta koma gidanta. An gane ko? Dama ba ta hita ba ai. Dama ba ta hita daga gidan ba. Tunda suratu talaq, abinda suratu talaq take cewa, in kuka saki mata ku maza, kar ku hitar da su daga gidajensu. An gane? Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul iddah wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bifahishatin mubayyina. Wannan suratul talaq kenan, ita ce wasu malamai suke ce ma suratul nisa'i as-sughra, wato suratul nisa'i karama bayan suratul nisa'i waccan babba wadda aka sani da ainihin suratul nisa'i. Da haka har daga cikin tabi'ai akwai wanda suke ganin mace a matsayinta na musulma mumina a ce bata haddace suratul talaqi ba, bata san ma'anarta ba, to kai musulmi ma bai dace ka aure ta ba ma. Matan ku sun haddace aiko? Ba dariya da ce ku, ni tambaya ce ne. Ni tambaya ce ne, nace ai sun haddace. Eh, sai a ce awo kenan ko ba duka suka haddace ba. Malai ce akwai wuya. Me yasa? Malamai suka ce saboda suratul talaq hukunce hukuncen da ke ciki kawai hukunce hukunce ne wanda ya shahi mata. Kenan abu ne wanda ya shahe ki, wanda yana iya faruwa da ke yau ko gobe. To in kin karance ta kika san ma'anarta, baki da shakka, baki da matsala akai. Kun babu wata matsala za a samu tsakanin mace da miji. Da ita mace in aka sake ta ba ta fita daga gidan da aka sake ta. Allah cewa la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fitar da su daga cikin gidajensu. Kenan nan gidan inda da ka auro ta an kawo ta nan gidan da ka sake ta kuma nan za ta zama. Abu guda ne, lokacin da mutum ya saki matar shi sai ya kafa shaida, ya samu mutum biyu adilai guda biyu, sai ya gaya musu ce to Wance na sake ta, na yi mata saki guda ko na yi mata saki biyu. An fahimta? Kenan ko tana gidanka, su waɗannan adilan da ka gaya ma ka saki matarka suna da labari, babu matsala. Yanzu da kan da ita kuma har yau sai ka zo ka gaya musu, to an samu daidaitawa, na mai da wanci, babu matsala. An gane me yasa? Me yasa Allah yayi wannan hikima na cewa idan aka saki mata a bar su cikin gida? Zaka bar ta cikin gidanka, ɗakin ta kuma tana yin kwalliya, tana morewa, tana ta cancare, ta yi kwalliya yadda ran take so, kuma ka ci da ita, dan har yanzu matarka ce. Saki guda ne kai mata ko biyu, to har yanzu matarka ce, ba ku rabu ba. Ba wai auren ya kace ba ne kwata-kwata, a'a, har yanzu matarka ce. Dan yanzu kai tsaye ka sake mutum, ya sake ta da sahe, da marece in ya zo iska ta yi wata irin mahaukacin kwalliya, irin duk duniyar nan ba mai irin wannan kwalliya, sai ce to wancan na mai sheki. La'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Ta yi Allah ya farar da wani al'amari, dan haka Allah ya ce ku bar su a cikin gidajen. Kenan sai ta yi kwalliyarta. Dama ta san lokacin da kake dawowa daga wurin aiki, in mai zuwa biro ne ta san lokacin da dai duk da an kai biro ya sako ka. In ɗan kasuwa ne ta san lokacin da kake saukowa da kasuwa. In mushan lakwal ne ta san lokacin da kake saukowa. Kenan daidai lokacin da zaka zo, ita kuma daidai lokacin ta yi kwalliya. Da ka shigo ka gani sai ka ce awo, al'amari ya kai inda ya kai. Sai ka shiga cikin daki, sai ka kira ta, wance, to kin ga dai dama shaidan ne ya shiga tsakaninmu. Dama ba ai sakin jahiliya ba, ko za akwai sakin jahiliya, ai ta ɓace ɓace, kai ka ɓace ta, ita ta ɓace mu, ta ɓace mu, miji ya ɓace mace, mace ta ɓace miji, ai baran baran. To kaga da an yi irin wannan sakin, kai da kanka san dama dai sai a hankali. To amma irin wannan sakin ne aka yi na mutunci, matsala ce ta shiga, zuciya ta hau, babu zagi babu komi, wancan na yi miki saki guda hawa, sai kai waje, shi kenan ya ci gaba da zaman ta gida. To yanzu kuma da ka dawo da ita, wancan na dawo da ke, shi kenan magana ta ƙari. Dama dai Bahaushe ya ce su suka ɗaka ce shi ka ɗaka. To shine Ubangiji ta'ala yake cewa wal mutallaqatu, su mataye waɗanda aka saki, ya tarabbasna bi anfusihinna, za su zama da kawunan su ne daga ni aure, thalathata qurun, jini uku. Jini uku, mazhaban malamai, malaman nan guda huɗu, Imam Malik, Imam Shafi'i, Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, sun rabu gida biyu. Daga cikinsu akwai wanda suka ɗauki thalathata qurun ɗin nan a matsayin jini uku ne. Akwai wanda suka ɗauki thalathata qurun, a'a, sai ta yi tsarki sau uku. Amma malamai suka bambanta, suka ce abin da ya sa su Imam Malik suka ɗauki cewa thalathata qurun jini uku ne, saboda wajen thalatha sai da aka kawo thalathata, ba a ce thalasa qur'in ba, sai aka kawo thalathata quru. Wannan wani karatu ne mai waɗi na hauni. To amma dai duka dai fahimtar guda ce. Menene fahimtar? Mace ta yi jini ta yi tsarki, ta ƙara yin jini ta yi tsarki har sau uku, shikenan. Duka fahimtar abu guda ne. Tamdi min hin talaq, wanda za ta yi shi daga lokacin da aka yi mata wannan sakin. Wa huwa tuhuru, mala ya ce shine tsarki, awul haidu, ko kuma ita haidar da kanta. Qaulani, ma'ana akwai zantuttuka guda biyu. Wal awwal inda Malik, zance na farko na cewa tsarki uku shine magana Imamu Malik. Wa hadha fil madkhul bihinna, amma wannan hukuncin yana ga wadda aka tare da ita, matar da aka yi aure kuma an tare da ita. Ma'anar tarewa, an kai ta gidanta, yalla mahammijinta ya sadu da ita sai ya sake ta, to he ta yi jini uku. Amma wadda bata tare ba, an ɗaura aure, kun ji wadda nace aiko an ɗaura aure, ai matan mutum ce ko, tun da ɗaura aure dama, ko da aka ɗaura aure ita tana garinsu, shi kuma yana wurin biɗa, yalla ɗan biɗa ne, yana Abuja. Aka tura mai hotonta ya gani, ya ce ta yi mai, aka ɗaura aure. Bayan an kwana biyu sai zuciyar ta ce mai miza kai da ita, ai kun ga ba a kai ta ba. Sai ya turo mata saki, ya ce wance na sake ki. To ita ba ta da idda, ita babu idda da za ta yi. Saboda mi? Saboda ba a tare da ita ba. Haka nan suratu a cikin suratul Ahzab, fama lahu Alaihinna min iddatin ta'taddunaha, su babu wata idda da za su yi tunda ba a tare da ita ba. Don haka malam a nan sai da ya kawo mana bambanci don mu gane. Malam ya ce wannan hukuncin fil madkhuli bihinna yana ga wadda an ka tare da ita, amma ghairihinna, amma duk wadda ba ita ba, to fala iddata alaihinna, ba ta da idda. Bi kauli, saboda Allah ya ce famalakum alaihinna min iddatin, matan da kuka saki ba ku tare da su ba, ba za su yi muku idda ba. Sannan na biyu, wa fi ghairil ayisa, mace ita kuma wadda ta yanke tsammani daga yin al'ada saboda ta tsuha, ta tsuha yanzu har ta yanke tsammani da ba za ta yi al'ada ba. Wasagira, ko ƙaramar yarinya wadda aka yi aurenta tun ba ta fara al'ada ba, aka yi aurenta har aka kai ta, to su kuma waɗanga guda biyun, fa'iddatuhunna thalathatu ashhur, su idda su wata 3 ne, kamar yadda zo cikin suratul talaq, su wata 3 za su yi. Mace ta tsuha hatta kai inda ba ta yin al'ada, sai aka rabu da ita. To tunda ba ta al'ada kenan ita ba ta lisahi da jinin al'ada. Yanzu abin da za ta yi lisahi shine wata 3. Daga radda an ka sake ta sai a ƙirga, an yi kwana 30 wata guda, an yi kwana 60 wata biyu, an yi kwana 100 babu goma wata 3, shikenan. Kenan shikenan ta kare idda. Haka nan karamar yarinya wadda an kai aurenta, ita ma tun bata fara al'ada ba an kai ta gidan miji, kuma sai miji ya ga kai ga tsuntsuwa mi zai yi da ita, sai ya koro ta. Bayan kila har an sadu ma, tunda sai an sadu, to ita ma za ta yi wata 3 ne saboda ba ta al'ada, da haka babu lissahin da za a yi da al'ada. Wal hawamil, sai kashi na uku, ita ce matar da aka saki ita kuma tana da ciki, wadda aka saki tana da ciki. Fa'iddatuhunna, su kuma duk wadda aka saki da ciki, an yada'na hamlahunna, su kuma al'ada abin nan idda su tana karewa ne rada ta haihu. An gane? Ita sai ta haihu, dan bai yiwa a yi aure da mi da ciki. Yalla kun gane? Kenan bai a auri mace alhali tana da cikin wani ko a kai ta gidan wani, to dan nawaye? An samu takhaludin nasab, za a samu cakudayya na dangantaka ta abin da ke cikin cikinta. Don haka ita iddata sai ta haihu. Idan mutum ya kuskura haɗari ya same shi, ya saki matar shi ƙarhe 2 na rana tara da ciki, ƙarhe 2 da minti 5 sai ta aihu, ta hau ƙare idda. Yanzu magana da annan wanda ke so sai ya zo ya aura. Daga nan in ta samu zaurayi, me ake cewa zawari, sai ya lallabo ya zo ya kwashe abin shi. To yanzu dan na a'a magana ba ai magana ita ba, jinin haihuwa babu cikin jinin idda. Kawai ita ta haihu magana ta ƙare, da ta haihu idda ta ƙare idda. Tunda Allah ya haɗi haka ya faɗi cikin suratu at-talaq, wa ulatul ahmal, sai ce an yada'ana hamlahunna, su masu cikuna su sauke abin da ke cikin cikinsu. Kenan ta haihu shikenan, ba magana jinin sai jinin haihuwa ya ƙare ba ne. Jinin haihuwa shi mafi yawancin shi kwana 60, to kuma an ƙara wasu kwana 60 abin ya yawa. Shi Ubangiji yana da hikima, dama hakimun ne. An gane ko? Wannan kenan. To kenan su waɗanda ke haka, haka ne idda su take. Matar da ke al'ada sai ta yi jini 3 in aka sake ta, sa'an nan idda take karewa. Wadda ta tsuha da wadda take karamar yariya ba su fara al'ada ba, su kuma idda su wata 3 ne. Wadda ke da ciki in aka sake ta, ita kuma sai ta haihu, da ta haihu idda ta ta kare. To idan mutum ya saki matar shi, ku yi haƙuri don karatun na da yawa ne, wurin karatu yana da yawa, bayanai sun yawa a wurin. Idan mutum ya saki matar shi tana da ciki sai ta haihu, to ɗan yaya za a yi da shi? Kasan dai dole dole ita za ta reni ɗan ko, tun da ɗanta ne, kuma yaron yana buƙatan jariri dai, wa za ka yi ma jariri? Ko za a ɗauki yaro a kai shi wajen mai shayarwa, aƙalla dai a ce ya daina shan nono, an yaye shi, an hidda shi daga nono, sa'an a samu mai reno ko. To kenan yanzu tun da mutum ya saki mace tana da ɗa, to yanzu jinga za a yi. Eh, jinga za a yi da ita da shi. Nawa za ka zan bani duk wata in renon ma ɗanka, in shayar ma da shi? Eh, jinga za a yi.
Kuma baka isa ka ce a'a kai a baka ɗanka ba, tun da jariri ne, dan baka da tausayi. Wannan naƙuda inda za a baka ta minti 10 ka yi ta, duk garin gaba sai mun taru wurin ɗamun ka ba. Allah ya haɗa an taru wurin ɗamun mutum namiji, a bashi naƙuda ne ta minti 10, sai an taru wurin ɗamu ne. A ba dan mutum bai da tausayi, ta haihu ka ce a baka ɗanka. To sai an yi jinga, a yi jinga nawa za ka zan biya duk wata. Wannan ma ya zo cikin suratul Talaq ai ko, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna wa in kunna wa menene wa ulatul ahmal, haka ne, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yad'ana hamlahunna fa in arda'ana lakum, fa in arda'ana lakum, idan suka renan muku da diya, fa atuhunna ujurahunna, sai kun biya su, in ji Allah, sai an biya. Kenan ba kawai dan mutum ya saki mace da ɗa ta haihu sai ya bar ta kawai da a'a, sai an biya. Jinga za a yi da miji da mata a zauna, nawa za ka zan ba da duk wata. To ita kuma ta diba ta gani, sannan shi ma ya diba ya gani, ɗan shi ne, ita ma kuma ɗanta ne. Kenan a yi abin da yake bil ma'ruf, da kyautatawa. To dan a yi bil ma'ruf, shi yasa aya ta gaba sai Allah ya ce li yunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi. Kowane mutum ya ciyar daidai yalwa abin da Allah ya bashi, daidai bakin yalwarka haka zaka ciyar. Kenan ta diba ta gani, ba dan ya sako ta ba ta zo ta aza mai harajin abin da ya ƙaryi ne. Ai tun da ya sake ni, hey, Allah sai na gasa shi, sai ya gane bai da wayo. In kana bani duk wata jika 100, ke wagga ke nawa kika ci duk wata lokacin da ke gidan shi? Ki san dai babu gaskiya. Allah ya samu dace. To don haka idan mutum ya saki mace tana da juna biyu, in ta haihu, to wannan dan jinga ake yi, nawa za ka biya? Kaza zan biya, shikenan. In kuma ta ce a'a babu komi, tun da ɗanta ne, za ta je ta ci da ta shaye ta reni kayanta. To ai kuma kai kuma dole ne sai an zama akwai al-ihsan, sai ka zan kyautatawa, akwai kyautatawa, sai ka zan ba da wani abu, tunda in bata ci ba, idan za ta samu ruwan nonon da za ta shayar da jaririn? To kuma ciyarwa zai bata abin da za ta ci har ta samu ruwan nonon? Kenan dole sai ka ba da wani abu kai ma. Na'am, Allah ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Sannan su kuma matan da aka saki, bai dacewa gare su su ɓoye abin da ke cikin mahaifansu min alwalad na ɗaya, awul haid, ko kuma al'ada. Wasu mata saboda ƙeta ko saboda ba ta son ta koma gidan miji, ba ta son ta koma, sai ta zo ta ce ai ga wata guda ta yi idda, ta yi jini so uku. Ya ce ai dama ita dama bisa ƙahona take ko bisa allura take, ɗil na taka jiran ta baro gidan, kuma sai aka sami ɗil sai ta taho. Yanzu an ce ta yi jini uku, sai ta zo ta ce ai jini uku nan da ta yi duk wata guda ta ita Allah ya hishe ta cikin wata guda ta yi jini uku. A malamai suka ce ba a ƙaryata ta, ba a ƙaryata ta. Sa'an nan shi kuma namijin ba a ba shi gaskiya. Yanzu mi za a yi? Yanzu sai a samu mata wayanda sun kasan waɗannan abubuwan duka, sai a tambaye su, shin mace na iya yin jini al'ada, a ce tana al'ada cikin wata guda ta yi al'ada har sau uku? Sai a tambaye su. Idan suka ce eh, yana iya yiwa, to kuma yanzu ku mutane maza ba ku da incin ku ce ba haka ba ne, saboda abu ne wanda ya shahi mata, ku bai shahe ku ba. An fahimta? Amma in suka ce a'a bai yiwa, to sai a ce ƙarya kike yi. Yanzu sai a ƙaryata ta, a ce ƙarya ne. Amma in mata suka ce eh, to su kuma matan da za a nemo, a tai a nemo wasu mata can daban, ba danginta ba, wanda da abokanan shawararta, dan kasan an ka fiɗo danginta da abokan shawararta, yalla in ya zama to su ma da kansu dama da su da mijin akwai azazza, sai su ce awo tana yi, awo shi na yi, awo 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 shi yi, awo shi yi. Kaga an samu matsala. Amma sai aka fiɗo wanda ba su santa ba, ba ta san su ba, Aka tambaye su gabanta, gaban alkali, gaban uwayenta, kushin mace na iya yin jini uku cikin wata guda? A'a, jamais, bai yi, sai dai na rashin lahiya, amma dai ba na al'ada ba. Amma na rashin lahiya kan ana iya yi, amma dai na al'ada cikin wata guda mace ta yi haida haso uku, a'a, bai yi. To sai a ce to ƙarya kike yi. Idan suka zo suka ce a'a, yana yiwuwa mace ta yi jini uku, to shi kenan sai a ce to haka nan tana yiwuwa kenan ya yi, sai a yi hukunci da abin nan da wannan mutanen suka faɗi. Amma ba a hukunci da abin da maza za su faɗi, saboda su maza ba su al'ada, namiji bai indispo, da haka bai san hukuncin shi ba, bai san lokacin da za a yi da lokacin da ba a yi ba. Na'am. Sannan ko abin da ke cikin cikinsu na ɗiya, domin cewa wala yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, ko ya zamanto cikinsu akwai ɗiya, akwai ɗa, sai su ce ai babu, alhali tana da sabon ciki, sai ta ce a'a, ita ba ta da ciki, tunda ta gane cewa Ubangiji Ta'ala ya ce in tana da ciki sai ta haihu. Ita ko yanzu kila cikinta wata guda gare ko wata guda da 'yan kwanaki, kenan nan gaba sai ta yi wata nawa? Ga al'adar da mun ka sani a ce sai ta yi wata 9, ashe ko za ta zauna dan ci zai kare da wata kenan. Sai daga haka nan bai yiwa, don haka yadda zo sai ta nuna batar ciki da ta yi lokacin da ya kamata, lokacin da take jini, tun da shi mijin. Don haka maza ku kiyaye, yana da kyau namiji ka san lokacin da matarka take al'ada, ka san kwana nawa ne al'adarta, yaushe take jini, yaushe take fara, yaushe take karewa. Dole ne ka san waɗannan abubuwan, domin in ka san su to sa'an nan za ku zaman lahiya da kai da matarka, kuma hanka kuma za a samu jituwa ta ƙwarai. Ka san lokacin da take yi, saboda kan wani abu ya faru ya zamanto kuma daidai lokacin da take al'ada ne. Da haka ya kamata maza su san wannan. To kar mace ta ɓoye abin da ke cikin cikinta idan Ubangiji Ta'ala ya halicci an sadu, har saduwar ta kai an samu ɗa, to saboda yana sabo sai ta zo ta ce ai ba ta ciki, don ta samu wata hanya. In maɓannaciya ce sai ta je ta yi abortion, sai ta je ta yi abortion. An san abortion ai ko? Ta je ta zub da shi kai tsaye, kuma ta ce ma mijinta dama ai ba ta ciki, kuma ta ƙare al'ada, tunda dama ba ta son ta koma gidan, sai ta ce ta ƙare idda. Kaga ta yi zalunci. To shine Allah ya ce wala yaktumna, kar su ɓoye ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, abin daga Ubangiji Ta'ala ya halitta a cikin mahaifansu, min alwaladi, na da, aw alhaid, ko haida, in kunna yu'minna billahi, in har sun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar alkiyama. Anan mala ya ce wa fihi dalilun, akwai dalili ala qubul qawlihinna, ana iya karɓar zancen mata fi zalika, a cikin wannan, nafiyan wa ithbatan, ana iya tabbatarwa kuma ana iya korewa. In ta zo ta ce ba ta da ciki, to shikenan, in ana so ana iya cewa haka nan ne, tunda musamman in ya zamanto mijin dama shi ma wani hamago ne, bai san al'adar matar shi ba, bai san yaushe take al'ada ba, bai san yaushe take karewa ba, ta zo ta ce ba ta ciki, to wani hukunci za a yi? Ba a cewa dai zo mu gani, sai mun diba mu gani ki da ciki ko ba gida. Akwai wasu da Allah ya ba su ilimi da fahimta, mace in tana da ciki, wasu da sun kalli idan kwaye idan mace sai su gane eh, wagga tana da ciki. Ido kawai za a diba sai a ga tana ciki. Wani ko da ya dibi yanayin mace sai shi gane tana da ciki, yanayinta kawai. Dan kwanaki a ganta yanzu sai aga ta dan, sai mutum ya ga ta dan canza, dama ya san ta, sai ga ko dai huskarta ta ƙaba, ko huskarta ta yi baki, ko ta rame, kuma alhali lahiyar talau, amma ga huskarta ta ɗanyi haske, to akwai alamun, akwai ayat tambaya. Sai mutum ya ce kai, anya ko wance ko babu wani ɗan abu? Sai ga da akwai wani abu. Ko kuma huskar ta yi baki, to yana nuna alamun cewa akwai ciki. In ko da ƙwayar ido ne, akwai wanda da ya kalli idan ijiyan mace sai gane cewa eh, tana da ciki. Wannan duka ilimi ne da Allah Ta'ala yake ba mutane. Sai Allah ya ce wa bu'ulatuhunna, su mazajen mata, mazaje na mata kenan, mijin mace wadda an ka saki, Ahaqqu bi raddihinna, su suka fi cancanta su dawo da waɗannan matan, ai bi muraja'atihinna, su dawo da su, walau abaina minha, ko da sun kiya, ko mace ta kiya, ba wai kina so ba, a'a, dama matsala ce aka samu tsakanin mata da miji. Mijin shine ya ce yayi saki, yanzu kuma sai ya ce to wance dawo gidanki, to dole ne ki koma gidanki, dole ne ki koma, dan mata shi kike dama ba dama ba wai an kare ba ne kenan, tunda idda bata kare ba ya ce a dawo, to dole ne ki dawo. Shi yasa mala ya ce walau abaina minha, ko da sun kiya sai sun dawo. Fi zalika, game da wannan komawan, ai fi zamanin tarabbus, ma'ana a lokacin da suke zama domin idda, sai ma miji ya zo ya ce wance koma gidanki, to dole ta koma. In aradu islaha, amma in a lokacin sun gano cewa za a gyara matsalar da tassa an kai sakin, to yanzu an walwale ta, an samu daidaituwa bainahuma, a tsakaninsu, la diraral mar'ati, babu cutarwa ga ita wannan matan. Wa huwa taharidun, mala ya ce ana akwai kwadantarwa ala qasdihi, akan abin da mutum yake nufi, la shartil jiwazin raja'a, ba yana nuna dole dole ba ne, a'a. Wa hadha fi talaqir raj'i, wannan ko hukunci ya danganci saki wanda aka yi domin dawowa. Ana saki kenan, saki wanda yake na raj'i, za a zo muna da bayanin shi nan gaba kaɗan. Sai Allah ya ce walahunna al azwaji, su mata suna da akan mazajensu mithlu alladhi alaihinna, irin abin da mazansu suke da akan su, bil ma'ruf, da kyautatawa. Kenan mace tana da haƙƙi akan mijinta kamar yadda miji yake da haƙƙi akan matar shi. Kowane yana da haƙƙi akan wani, miji na da haƙƙi, mata na da haƙƙi. Amma sai Allah ya ce walin rijali alaihinna daraja, amma darajar mazajen ita take sama da daraja ta mata. Ma'ana fadilatun, wato suna da falala fil haqqi, a wajen haƙƙi, min wujubi ta'atihinna, nakan cewa wajibi ne maza matan nan su yi wa mazajen su da'a, lahum lima saquhu min al mahri, na daga abin da ya hada su tun daga sadaki, wal infaqi, da ciyarwa. Wallahu azizun fi mulkihi, Allah mabuwayi ne a cikin mulkinsa, hakimun, sa'an nan mai hikima ne, fi ma dabbarahu li khalqihi, bisa ga abin da ya tsara ga halittarsa. Sai Allah ya ce:
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله.
Haka.
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به.
Gaskiya ne.
تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah ta'ala ya ce at-talaqu, shi saki, ay at-tatliqu alladhi yuraji'u ba'dahu, wato saki wanda ake iya dawo da mace bayan an yi shi, marratani, saki biyu ne, ai ithnatani, ma'ana saki biyu kenan. Idan mutum ya mata saki guda, yana iya cewa ya dawo da ita tun bata kare idda ba. In ya mata saki biyu, yana iya cewa ya dawo da ita tun bata kare idda ba. Amma in ya mata saki uku ha, ba ta dawowa. To shine Allah ya ce shi saki wanda ake yin kome a cikinsa saki biyu ne. Wa kana ar-rajulu fil jahiliya, dalilin wannan mala ya ce mutum a zamanin jahiliya namiji yana da haƙƙi na idza tallaqa zawjatahu, lokacin da ya saki matarsa, summa irtija'aha, ya dawo da ita, qabla an tanqadi iddataha, tun gabanin iddata ta ƙare, kana lahu zalika. Dama tun ga zamanin jahiliya namiji da wannan yanci, in ya saki matar shi kafin iddata ta ƙare sai a dawo da ita. Amma ina ne matsalar take? Wa in tallaqaha alfa marra, ko da ko ya sake ta saki 1000, nan ne matsalar take. In saki 1000 mutum ya matar shi, ya saki matar shi yau, ta tahi sai ta fara idda, tun bata kare idda ba sai ya dawo da ita. Wata rana ya ƙara sakinta, tun bata ƙare idda ba kuma ya ƙara dawo da ita, ya ƙara dawo da ita, ya ƙara sakin, ya ta yi har ai 1000.
Kaga an samu matsala, wannan akwai cutarwa a ciki. To yana daga cikin ɗabi'u na Larabawa a zamanin jahiliya. Wa kamar yadda kawo a cikin sira, ya ce wa kana rajuli haqqun an yutalliqa zawjatahu akthara min thalath tatliqatin. Mutum yana da haƙƙin ya saki matarsa sama da saki uku, ya ta saki, yana saki kuma yana dawowa, kuma a cikin babu bai nuna kubura, ya ta saki kawai. Kaga aiwa ga mummuna ɗabi'a ce, kuma akwai cutarwa a ciki. To amma saki wanda ake dawowa shine saki biyu. Wa qawluhu ta'ala, faɗin da Allah ya ce marratani, guda biyu ne, zahir kenan, magana bayyananna a ciki ta zo fi ta'aqubi wa adam al-ma'iyya, a wajen hadawa ba tare da samun alma'iyya cewa na wane ba ne. Fa imsakun, Allah ya ce in aka yi haka nan, aka saki mace saki guda aka, to fa imsakun, mutum ya riƙe wannan matar da ya dawo da ita bi ma'arufin, da kyautatawa. Mana in mutum ya saki matar shi kuma ya dawo da ita, to kai ya cutar da ita, kai ya ce sai ya rama abin da ta yi mai, a'a, sai ya riƙe ta da kyautatawa. An gane ko? Au tasrihun, in kuma abin ya zamanto dole sai an rabu, sai an farraka tsakanin juna, to a rabu kuma bi ihsani, da kyautatawa. Kar a zo a yi ta zagayya, kar a yi saki saki irin na jahiliya, wanga ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. A'a, in za a yi saki a rabu cikin mutunci, tunda lokacin da aka haɗu cikin mutunci aka haɗu, to kuma dan dan rabuwa ta zo za a rabuwa cikin rashin mutunci? A'a, yana da kyau yanda aka haɗu cikin mutuncin nan kuma a rabu cikin mutuncin nan. Shine au tasrihun bi ihsan. Wala yahillu lakum ayyuhal azwaj, ku ko mazaje bai dacewa gare ku an ta'khudhu mimma ataytumuhunna. Dan ka saki mace sai ka ce sai ta baka min almuhur, na abin da ka bata na sadaki. A'a, tun da ka sake ta, ai ba ita ce ka sake ta ba, kai ka sake ta. To kuma dan me zaka amsa wani abu na abin da ka ba da na sadaki? A'a, da kamar a ce ita mace ita ce ta zo ta ce ba ta son ka, in shekara 1000 kun kai, to sai ta biya ka in ta ce ba ta so. Malamai a nan sun kasu kashi biyu. Waɗansu suka ce idan mace ta zo ta ce ma mijinta sakanni ni ka sakan, to dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ta nemi saki ga mijinta ba tare da wata matsala ba, kawai kila wani hange ne ta hango makanta wani abu, da haka yanzu take so ta bar wannan gidan, to tana cikin tsinuwar Allah, kuma Allah ya haramta mata aljanna, babu ta babu aljanna. Mace ta zo ta ce mijinta in ka ci kaɗa sakan, in uwarka ta aiwa da jini sakan, ai kaga akwai ɗiba albarka cikin wanga abu. Kuma dan rashin hankali, yanzu za ta zo ta hasalata ta kuwa sai ka sakan kaza kaza, kuma da zai ɗauko takarda ya rubuta ya ce to ga tana sakaki, sai ta fara kugi, wayo ni wayo kaina ya saka na shiga uku, 40 kika shiga ba uku. To mutum mace ba ta neman saki ga mijinta sai in akwai sharuɗa, an cika sharuɗa wanda babu makawa sai an yi sakin. Ya zamanto babu abinci, babu girmamawa, babu mutunci, babu ihsani, babu kyautata, babu duk abin da ya danganci miji yayi na aure, zamantakewa tsakanin shi da mata, sai zamanto babu su. To wannan babu laihi mace ta nemi kan saki, dan kan yunwa ba ta zaunuwa. Ko tana zaunuwa? Yunwa uku ba su zaunuwa, in ji Bahaushe. Eh, yunwa uku ba su zaunuwa, yunwa ba ta zaunuwa. To amma idan ta zo ta nemi cewa mutum ya sake ta haka kawai, babu gaira, babu dal, babu sididi, babu sadada, to malamai sai suka ce daga ciki akwai wanda suka ce bai a sakin ka, ba a sakin ta, mutum bai sakin matashi sai ya ɗora mata sharaɗi. Sharaɗin shine ta je ta auro mai mace irin ta, ta kawo mai gida. In ta kawo mai gida yanzu sai ta kwashe kanta ta yadda. Halan kun ji wadanci. Sai ta auro mai mace irin ta, shi dala ta bai sa wurin arman, bai kashe ko titiriti bai kashe ba. Ta je ta biya sadaki, ta yi akwati, tunda ita ma ya mata akwati aiko, ta yi mai balis, ta yi komi da komi wanda ake da aure. A ta yi ‘yan mata amarya sai ta yi biyan 'Yan mata amarya, a ɗauki motoci a je a ɗauko amarya a kawo gida. Ana kawowa, ita kuma ta kwashe kayan ta ta yatta, shikenan. Ko kuma idan ba a yi haka nan, duk abin da ya kashe mata na aure, dala ba ta ciyon kai, sai ta biya shi. Ba maganar sadaki ba. Wasu na cewa a'a, sadaki za ta, a'a, ba sadaki ba ne. Duk abin da ya kashe na aurenta, in ya kashe miliyan 10, sai ta biya miliyan 10, sa'an nan za ta yi ta zuwa gidansu. Ka gaya min, cikin waɗannan hukuncin guda biyu, inda ana yin su, akwai matar ka zuwa cewa mijinta sakanni? Ai ko ta san ɗan shege na ba bai da uwaye, ba ta yarda ta ce sakan, dan abin da ka zuwa biyo baya ta san ba ta iya ɗauka, ba ta iya ɗauka abin da zai biyo baya. To kaga akwai hanyoyi da yawa na yin maganin duka waɗansu matsaloli da ke tsakanin ma'aurata. To amma saboda an saki hanya, an saki abin da shari'a ta zo da shi, dole mutane su ta wahala, sai al'umma ta ta wahala. Allah ya sauƙaƙe. Ubangiji ta'ala yake cewa mazaje, kar ku ce za ku amshi sadaki ko abin da kuka ba mataye na sadaki a lokacin da kuka sake su, idza talaqtumuhunna, wato in kun sake su, illa miji suna tsoron Allah yuqima hududallahi, kamar bayanin da muka yi yanzu kenan, ba a iya tsaida haƙoƙi na Allah. Akwai iyakoki na Allah da Allah ya sanya zamantakewa ta aure, to miji ya gaza yin su, to wannan babu laihi mace ta nemi saki kuma a sake ta, kuma bai cewa sai ya amshi abin da ya ba da na sadaki, a'a, bai amsa. Ai la ya atiya bima haddahu lahuma, wato ba su iya kawo abin da Allah ya iyakance musu min alhuquqi, na haƙoƙi. Sai Allah ya ce fa in khiftum, in har kuka ji tsoron Allah yuqima hududallahi, ku waliyan ma'aurata, in kuka ji tsoron ma'auratan nan ba su iya tsaida haƙoƙin Allah, to fala junaha alaihi ma fi mutadad bihi, babu laihi ga ita wannan mata waɗanda aka suka nemi saki, babu laihi gare su na dangane da abin da suka fanshi kansu da shi a wajen aure. Nafsuha yani min almal, na dukiyar da za ta iya ba miji, ta ɗauko kuɗi ta ce amshi ga kuɗin ka nan, ni na ta iya ta zuwa gidanmu. Ta ɗauko sadakin shi ta bashi abi ne, tunda bai iya tsaye da haƙƙin Allah, sai ta bashi abi da ta hita nan, babu laihi. Ai la haraj, wato babu laihi ala zawj, akan mai aure, fi akhdhihi, akan ya amshi abin da aka bashi, wala zawja, ko kuma mace, fi badli, akan ta bayar. Tilkal ahkamul mazkura, Allah ce waɗanga hukunce hukunce da anka ambata muku, hududullahi, su ne wa iyakoki na Allah, fala ta'taduha, Allah ce kar ku ƙetare su. Wa man yata'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetare iyakoki na Allah, fa ulaika humuz zalimuna, Allah ce waɗannan su ne azzalimai. Sai Allah ya ce
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
Haka.
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا ألا يقيما حدود الله. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Can an yi saki guda biyu, wayanda cikin wannan sakin guda biyun mutum na iya maido da matar shi. To sai Allah ya ce fa in tallaqaha, idan miji ya saki matarsa, ba'da thnataini, bayan waɗannan sakin guda biyu da an kai, yanzu bayan an yi saki biyu sai an kai ƙara wani saki, ya zama nawa kenan? Uku.